Sheikh Jafar Subhani. Sai to ai shi ne muka to wallahi kuka nan da suka fashe da kuka, zaman makoki sosai. Wannan wani irin mutane ne? Wayannan su ne malamanmu, su ne malamanmu. Wannan ne khattin shi yasa muke jin haushi mu ga da sunan wannan makarantar ta Ahlul Bait an bata mata suna. Cin amana ne ba ƙarami ba. Idan su kansu imaman namu, Imam Sadiq yana roƙon 'yan shi'ansa, kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina, dan Allah ku zama mana ƙawa waɗanda za a ainihin yabe mu saboda ku, kada ku zama shainan abin aibata wanda za a aibata mu da ku da irin ayyukanku. Ya ce don Allah ku aikata kyawawan ɗabi'u har su yi addu'a su ce rahimallahu Ja'fara kaifa addaba shi'ata. Allah ya ji kan Ja'far kalli yanda ya wa 'yan shi'arsa tarbiyya. Amma aka san haka ne a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Da gaske ne muna da magabta waɗanda saƙon masabin shi'anci sun yaƙe shi tun kafin bayyana shi'a a ƙasar nan. Amma da gaske ɗan Najeriya mutumin kirki ne a asalinsa, masu addini ne musulminsu da kiristocinsu. Babu inda za ka samu mutum wanda yake sai addini da ikhlasi irin mutumin ƙasar nan. Mushkilar shi shine an kasa nuna mai hakikalin addinin. Yanzu an fara ruɗa shi, zai ji malam yana magana rau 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 akan addini, amma in ya leƙa ya ga ayyukan sai ga daban. Yanzu wasu sun fara cewa kai dai ka zo maganar malam, ka bar aikin malam. To Imam Hassan yake cewa idan dai abinci ba za ka yadda ka ci mai guba ba sai ka tantance, to ya kamata addinin ka ya zama ka tantance mimman ta'khudhu. In mutum ce zai baka riga, ka kalli ne tauyensa. In Najeriya kamata su fara cikin ɗin masu gaya musu addini, ya rayuwarsu take, ya ayyukansu take, me suke yi. Kakka yadda wani ya ɓatar da kai. Ya zuwa yanzu an ci gajiyar yanayin da aka samu a ƙasar nan, kowa yana abin da ya ga dama. Shehu Ahmad Tijani an ƙwace mishi abubuwa da yawa, an samu su sun ɗora kansu a matsayi da wasu ma ana iya jingine shi a gefe. To kuma a nan ƙasan muka samu ana son hatta yau irin imamin ma a wannan rana da dukkan maraji suke sallama masa, shi kada ake cewa waliyullahi a'azam a cikin imamai, shi kadai ne, shi kadai ne yake da wannan sifar ta alqa'im. Har ma ya zama musahabi an faɗi wannan sifa ɗin a miƙe, imamai suke an bashin shi da wannan. Ya zama na irin su Imamu Sadiq, haihuwarsu da haihuwar manzo ta zama iri ɗaya, amma haihuwar manzo Allah ya shafe shi. Imamu kuma ne ranar makon haɗin kai ba a jin wurin Imamu Sadiq, ta manzo ake ji. Amma za ka samu ɗan Najeriya, saboda yanayin da aka saba, wani zai iya jingina kansa ya yi kafaɗa kafaɗa da su. To irin wannan ne muke son mu karya. Kuma wallahi ba hasada kamar yadda suke faɗa ba, ba kyashi ba, saboda mu muna ganin cewa shi an cin mu yanzu ba ya da boda. Ƙasar nan ba a yi mu a wannan aƙidar ba. Idan muka yadda irin wannan ɓarnan ta ci gaba da faɗaɗa, to takalifin mu fa akwai hatsari. Imam Hussein yake cewa ya ji kakansa manzo Allah yana cewa iza zaharat bid'a fa 'ala al-alim an yuzhira ilma, fa illa fa alayhi la'natullah. Idan biɗa ta bayyana, to malami dole ya bayyana da iliminsa. To zuwa yanzu ba mu samu malaman ba, amma akwai ɗalibai. Sai zama na ma la yudrika kulluhu la yutruk.
Jullu ba za a ce tun da ba malamai, to kuma waɗanda suka ɗan sha daga makarantar malamai su ma su ƙyale. Mu wakilan malamai ne. Malanta a duniya Shi'a daga ishtihari take fara, ya kamata ku san haka. Muna ƙoƙarin isa zuwa ga malintan ne a ƙasar nan. To a wannan bidiyoyin da suke faruwa dole ne a taka a yaƙe su. A irin wannan yanayin na san musulunci ya zama shi ne shugaban kowa da komai, da gaske ne dukkan musulmi suna da wannan aƙidan, amma takalifin muta'ayyini ne a kan imamai mu a wajenmu. Hatta irin su Imamun Khomeini, ka je ka duba tarihi, menene ya haifar da juyin sa har ya haifar da gwamnati a musulunci? Shin ya fara ne da niyyar zai kafa gwamnati, ko ko ya yaƙi amru bil ma'ruf ne? Takalifin shi a matsayin shi na marja'i ya zama ya hau kan shi amru bil ma'ruf lokacin da ya ga sha ya saba wa constitution na Iran, wanda ya dace an yi ijma'i a Iran cewa malamai a majalisa suna da sai suna da ta cewa a tsarin tafiyar da gwamnati. Ya zama da sha ya zo yana son ya cire wannan. Sannan ya ƙirƙiri yanayi na cewa sojan Amurka yana gaba da sojan Iran. Kare na Amerika inda zai yi wa wani mai rani laifi sai da hukunta shi a Amerika ba Iran ba. Yaƙan wayannan ne abubuwan da suka fara faɗa, ɗiban fetur ɗin Iran ana kaiwa Isra'ila. Duk wayannan abubuwan su Imam kuma ne fara da su yaƙa. Saboda haka duk wani mutum da 'yan gurguzu da kowa da kowa, duk masu kishin ƙasa suka zama tare da wa Imam Khomeini, har aka yi nasara aka kawar da sha. Bayan an kawar da sha, an samar da juyin juya cewa wannan system ɗin barauniya har gobe gidansu sha da irin tarin gwalagwalai da arziki komai na gidan da har yanzu in ka je Iran za a kai ka can ka gani, sannan ka zo ga irin rayuwar Imam Khomeini an bashi saboda tarihi daga irin zaluntar da ake yi da irin yadda suka mamaye suka mai da mutanen ƙasar talakawa a cikin Tehran. A wani ɓangaren mutane ruwan kwata suke dafawa su sha, su tafi bola suna neman abin da za su ci, a daidai lokacin da wani ɓangaren suna rayuwa ta miliyoyi malamiyoyi. Ya zama da wannan imam ne ana kawar da mutum, sai aka ce to yanzu a zo a tattauna tsakanin ɓangarorin masu siyasa daban-daban, su yi debate a tsakaninsu, a sa a talabijin talakawa su gani, kowa ya kare irin muradunsu. 'Yan gurguzu suka bayyana, 'yan demokuraɗiyya suka bayyana, 'yan Islam almajirai Imam Khomeini suka bayyana, irin su Mutahhari, su Beheshti, su za su kare cewa suna ganin musuluncin nan yana da tsari kuma zai iya kai mutane zuwa ga gaci. Bayan an yi wannan sai aka yi ce to menene abin da za a zaɓa? Tsarin gurguzu, tsarin demokuraɗiyya ko musulunci? Kashi 98% na Iraniyawa suka zaɓi tsarin musulunci. Yanzu na an tilasta musu musulunci ne? To irin wannan shi ne a shi'anci ake iya yi. Amma irin tsarin da muka gani na matsayin khilafa Umawiyya da Alƙa'ida take jagoranci a duniyar yau, Da'ash, Nusra, Al-Shabab da 'yan wancanan da na ƙasanmu, ɗan Boko Haram da ire-irensu, za ka samu wata irin koyarwa ce ta tallafa wa mutane tilas. Manzo hatta lokacin da ya zo a shekarun da ya rayu na isar da saƙo 13 a cikin 23, 13 a Maka ya ƙarƙashin gwamnatin su Banu Umayya, ƙarƙashin Abu Sufyan, 10 ce a Madina bayan mutanen Madina sun sallama mai. Bai ci su musulunci ba ya tallafa wa mutane shari'a da ƙarfi, babu inda musulunci. Amma wancan tafiyar da ƙarfin takobi, hatta ya gogi da aka yi na futuhat, mu Imam Ali da ya hau gari ba za a ga Banu Umayya ɗaya daga cikin tuhumomin da Abin nan menene Ibn Taymiyyah kawai Imam Ali ya yi futuhat, amma Banu Umayya sun fada da gwamnati, sun fada da mulki musulunci. Wannan futuhat din wani lokaci sun haifar da matsala. Da an bar musulunci ya yaɗu a ta ɗabi'arsa, saboda yana cike maƙil da duk abin da ya dace da fitra. A koyarwar musulunci babu abin da babu. Mutum fitrarsa tana kiransa zuwa ga yabi Allah, saboda ai yana bi zuwa ga Allah ne. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Amma mushkilar mu shine mutane suna amfani da sunan musulunci. Ita ce abin da Imam Ali ya kira kalimatul haqq yuradu biha batil, yake ga wa khawarij. Shi ne yawa ake amfani da shi. Ba a taɓa ɓata wa musulunci suna ba a tsawon tarihi kamar yadda na sai da san Nasrullah suna faɗa, kamar bana an jarabi musulmin duniya da wannan ɓatanci. Da sunan musulunci za a sa mutane, wani lokaci ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 11, 12, za a zo da takobi ga yawo jini na wuce, a danne mai wuyaye ya dinga tsara yana sarewa, ko a zuba fetur wa mutum a sa shi a cikin keji a cinna mai wuta da sunan addini. Waɗanda suke cewa za su kafa daula wa islamiyya, su a wajensu talakawan da ba su ma mara musu baya ba sun cancanci a ɗana musu bom a kashe su. Irin wannan ita ce koyarwar da ba ta a shi'anci. Kuma lokacin da muka ga wata kira, asalin shi daga can ne. Kwanaki na yi magana, Ayman Zawahiri, shugaban Alƙa'ida na duniya a yau, almajirin Hassan Banna ne. Su suka ƙirƙiri Ikhwaniya, Ikhwan Muslim. Saboda haka irin tunaninsu ɗaya, daga can abin ya taso. Yadda Burtaniya ta ƙirƙiri wahabiyanci, aka ta ƙirƙiri nan da irin wannan jabin na musulunci, da sunan musulunci a ɓata wa musulunci suna. Kuma yau mun san ƙasashe da dama suna amfani da wayannan, kowa ya sani, na turawan da waye, wajen mara wa wayannan mutanen masu cewa za su kafa daular musulunci. Shi kan shi Al-Baghdadi waye shi? Wasu ce da Yahude ne. So ya kamata mutum ya tunani a irin duniyar yau, a irin Najeriyar mu a yanzu. Imamin nan bai bar duniya ba, bai faku ba, kamar yadda nake cewa, sai da ya wakilta al'amura zuwa ga wakilansa na ƙarshe. Da shi zan cike magana. Gaiban nan guda biyu ce, akwai sugura, akwai kubura. Suguranta tana da wakilai huɗu wanda an san su. Wakilai imam guda huɗu, na ɗayansu Usman ne bin Sa'id, abin nan Usman bin Sa'id al-Umari, shi ne imamin shi na farko, abin nan wakilin imam na farko. Sai ɗansa Muhammad bin Usman bin Sa'id al-Umari, sai Abu Hassan Hussein bin Ruh Annawbakti, shi ne na uku. Sai Ali bin Muhammad As-Samari, shi ne na huɗu. Daga kan Ali bin Muhammad As-Samari na huɗu na na'ibai na imam, aka rufe nuwa amma wakilci. Imam ya ce: wa amma man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsi, hafizan li dini, mukhalifan li hawa, muti'an li amri mawla, falil awami an yuqalliduhu.
والصلوات على محمد وآل محمد.
Ya faɗi ya ba amma ya wakilta mu ɗan shi a bai da matsala. In dai kana son kai addini don ka shiga aljanna ne, an baka shugabanci. Don haka muna iya shugabanci na ƙungiyoyin mu a ƙasar mu, amma ka da matsayin da za ka ɗauki wilayar da ake ba imamai ka ba wa shugabanka, bai cancance ta ba. Sai da ƙa'id kwana-kwanan nan, ba wani daɗewa aka yi ba, aka samu wasu mawaƙa da hamasa suka zo suna amfani da kalmomi suna yaban shi. Ya kasa haƙuri, a nan da ake ce musu irin waɗannan kalmomin imamin asir kaɗai ya kamata a yi wa. Kan mu zama ƙubba'u tariq, kan mu dinga yanke Imamai waɗanda su ne wilaya tamma. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Su wayanna allazina amanu su ne imamai ba. Allazina yuqimuna as-salata, allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Su ne Ahlul Bait, su ne wanda Allah ta'ala ta ce mana i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah zai ga aikin naku, manzansa zai ga aikin ku, da mu'minai ma za su gani. Su yayin mu'minai? Ahlul Bait, saboda su suka fi kowa, su ne insanul kamil. Ɗaya daga cikin falsafan wanzuwan imami shi ne cewa dole a bauta wa Allah bautar da ba ta da tawaya. Dole a samu tun da Allah ya halicci bayan ƙasa, wanda ke sallah dole sallah su ta zama cikakkiya ba na ƙasa, azumin su kammalalle, hajjin su kammalalle. To bai ruwa daga naƙisi wanda ba masu ba a samu kamala. Wanda ke iya sallah kamila shine ma'asumi, kuma sallarsa ita ce ma'aunin auna sallolin kowa. Su ne mizanin a'mal da sallarsa, gwargwadon yadda sallar ka ta kusa da sallar su, gwargwadon makin ka a sallarka, gwargwadon yadda ta nisanci sallar su. Lokacin manzo shi ne wannan, lokacin Imamu Ali shi ne, mu imanin mu wa'annan ne. Sannan hadisai cika makin na ce mana laulal hujja la sakhat al-ardu bi ahliha. Da ba dan samuwar hujja ba, da ƙasar ce za ta kifse, wanzuwarta da ci gabanta saboda yana cikin su ne. Ma menene Allah ta'ala yana faɗa a suratul Anfali cewa ba za mu azabtar da ku ba wa anta fihim wa ma nu'azibuhum wa hum wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Anta ɗin nan ba shaks ba ne a lokacin manzo shi, lokacin Imam Ali shi. Shi yasa Allah ta'ala ya tsawaita na zamanin mu. Da babu imami, irin laifin da ake a duniya ba an kifar da duniya. Allah ta'ala alkawarin kiyaye duniyar ne da wanzo ta albarkacin wa'annan insanul kamil din. Saboda haka muna cikin gaje su. Fatan mu gaba ɗayan mu mabiya masana Ahlul Bait mu haɗu a inda muka dace a nan, mu yi kira zuwa ga wannan waliyullahi azam din, mu yi kira zuwa ga tafarkinsa, mu zama cikin wayanda za su yi mishi shimfiɗa wajen bayyanarsa. Allah ta'ala ya sai cikin ansarinsa wayanda za su yi mishi hidima. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
وآل محمد. الله وآل محمد وعجل فرجهم. Wani hadisi na cewa wai zahaba ahli dusuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da lada. To anan za mu ce masu ilimi sun tafi da bayani. Ba abin da za mu ce wannan bayani da malam ya yi, sai dai kawai ya kamata a ce mun ji mun bi. Kuma malam ya tunatar da ni wani lokaci farko-farkon dawan su malam, idan muka zo taro sai mu rasa wani irin lakabi za mu ambace su da shi. Mu ce malam ne, muna ga ya kasa. Mu ce hujjatul Islam, mu ce ayatullah, mu ce menene. Wani lokaci sai malam yake cewa ai Alhaji, wannan lakabin ba su ne muhimmai ba, ba su da muhimmanci. Abinda mu muke so a tuna mu da shi shine aiki, wato mu yi aiki a gani shine muhimmi. Amma duk wani lakabi da mutum zai faɗa baya kai mutum matsayin da wato wannan lakabin shi mutumin in bai kai wannan lakabin ba, baya kai shi ga wannan lakabin. Amma in ya wuce wannan lakabin ma baka ambace shi da lakabin ba, wannan dai yana nan tattare da shi. Saboda haka a duniyar Najeriya babu wani lakabin da za ka ma mutum ya wuce ka ce malaminmu ko shehinmu. A wata masu wasu daga wasu na ce shehinmu. To abu mafi girmamawa ga malam, mu ce malam, malaminmu.
Saboda haka wayannan malaman mu namu ba abin da za mu ce musu ne malaman mu Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu nisan kwana da tawfiki da kuma ilimi. Allah madauki sarki ya kare su gwargwadon su da abin da Allah madauki sarki ya sa za su iya isarwa. Kafin mu je mu ba mai magana na gaba wanda shine Malam Azumi Musa Tafawa Balewa, kar mu tsawaita shi. Dama
murna muke da haihuwar sai malamai da iyayen mu da kannaye.
To Allah ya saka mu da alheri muna yi. A daman cikin tsarin da su malam suka sa a wannan rana ta haihuwar Imam Mahdi, kasancewa yana daga cikin masalik na wannan aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai suka sa cewa kowane lokaci idan za a yi irin wannan taro, to duk wani wanda Allah madauki sarki ya azalta shi da jinin da ɗaya ya taimaka a ɗibi jininsa a kai fi sabilillahi wa ‘yan uwanmu musulmai ko kuma duk masu buƙatan wanda suke kwance a asibiti. Don in kun ji asibiti za ku sha mamaki ga a kan jini sai ga wani yana nema ya rasa ransa. To saboda haka sai suka asasa wannan cewa kowane lokaci irin wannan to an buɗe ba da jini fi sabilillahi cikin maza ko mata, duk wani wanda Allah madaukakin sarki sa zai iya. Su ne suna can farko a kowane ofis na farkon shigowa za su ga an manna ba na irin wannan na ba da jini. Allah madaukakin sarki ya sa 'yan uwa su taimaka. Saboda haka an buɗe suna nan, zai ga ainihin masu 'yan asibiti wanda suke ɗiba ɗin suna nan insha Allah ta'ala. Masu waƙa su yi haƙuri, za mu ba wa shi Malam Azi Musa Tafawa Balewa ya ɗan faɗa mana a gurguje da yake gashi lokacin ya ja sosai, in ya so sai mu dawo kansu sai mu ɗan ga abin da za mu faɗa kafin shi malaminmu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. وآله طيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum. Babu lokaci matakai na gaisuwa, amma na ji daɗi, na gode ma Allah da aka gayyace ni wannan taro. Don manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, ja'a hadha ad-din garibun wa sawfa ya'udu gariban faduba lil ghuraba'i. Lokacin da addinin musulunci ya zo kamar bako ne, ba a fahimce shi ba. To kafin ƙarshe addinin zai zama bako, ba a fahimce shi ba, amma madalla da baki wanda suka fahimci wannan addini. Muna godiya da wannan shehun malami da ya zo ya faɗi kalma ta gaskiya, kuma mun ƙaru. Kuma na godiya da waɗanda suka tsara wannan harka ta tunawa da Imamu Mahadi. Duk harka an ce maka Allah ya faɗa, ba ka zamowa cikakken musulmi sai ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ba ka zamowa musulmi, akwai abubuwa na ɗabi'a na ƙauna Allah ya lissafa a Ƙur'ani guda takwas. In ka kuskura ka fifita ɗaya daga cikinsu, to Allah ya ce fa tarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi qawmal fasiqin. Abubuwa ne guda takwas, ko iyayenka ne, ko 'ya'yanka ne, ko dukiya ce wanda kake tsoron za ta yi taskaro, ko danginka ne, ko abun aurenka ne, ko gidaje ne masu lafiya. Kul ka kuskura ka fifita su ba ƙaunar Allah da manzonsa ba, da kuma jihadi cikin tafarkin manzonsa ba. Ka saurara, ka yi dako, za a yi karo. Lokacin da lamarin Allah ya taho, za ka gane kuranku, domin Allah baya ƙaunar mutane fasikai. To wannan harka ne na manzon Allah.
Tunda harka ne aka gayyace mu na jikokin manzon Allah. Halarci irin wannan ka ji bayani akan jikan manzon Allah, kuma wanda suke jikan wanda suke dab dab da manzon Allah. To mun gode ma Allah da wanda suka shirya wannan. Kuma har shi ɗan rikici Ibn Taymiyyah ɗan tawaye mana, mutumin da yake canza hadisan manzon Allah, kuma haka yake dawowa dalilin batan mutane da yawa a cikin addini. Idan ka duba, annabi ya ce al-isbalu fil qamisi wa fil izari wa fil qamisi wa fil imamati. Amma Ibn Taymiyyah da yana so ya kawo rikici a duniya, ya canza fasarar addini, sai ya canza maganar manzon Allah. Ya ce Hakim ya ruwaito hadisi, ka sake tufa yana jan ƙasa ina wuta ne. Annabi ya ce isbali fa da kwarjalle ne, zani, domin Larabawa zani suke ɗaura, Yahudu ma zani suke, duk nabawa wannan gyauto suke ɗaura. Ka ɗaura zani ya ja ƙasa shi ake nufi, ko doguwar riga ko rawani. Ibn Taymiyyah sai ya cire maganar rawani, ya ce wafi sarawili. Yau babban bala'i ake satan mutane a fitar da su cikin musulunci, sai ya ce wai annabi ya ce wai cikin wando ne. Ka ji shaidani. Duk wanda shekarun nan ya san nasa miliyan guda, ka kawo inda annabi ya sa wando, har yanzu sun kasa kawo. Muga inda annabi ya kawo. Da suka gagara suka ce kwarabu da shi, sai na kawo hadisai guda tara inda annabi ya ce a ɗauki wando a jefa. Amma ga Ibn Taymiyyah ya yi ƙarya wa manzon Allah. To ba dai shine magana ba. Ibn Taymiyyah dai shine wanda yake rikita musulmi, ya hana ibada, ya kuma canza fasarar addini. Amma irin koyarwa irin wanda malam suka yi yanzu yana wayar mana da kai. Shi kansa Ibn Taymiyyah da ya ce wai hadisan azumin Rajab babu su, ba su da kyau, sai kuma ya kawo hadisi kuma da yake mai karo da juna na cikin maganarsa. Sai kuma ya kawo hadisi ya ce Hakim rawaito, kuma hakan ne. Annabi yana cewa Rajabun shaharullah wa Sha'banu shahari wa Ramadana shaharu ummati. Rajab watan Allah ne mai alfarma, Sha'bana wata na ne da a cikin watan aka haifi wanda muke biki a kansa, kuma Ramadana wata ce ta azumi. To kaga annabi ya lissafa wata ne da ake azumi a ciki. Mun gode malam, darasi ɗaya ya gaya mana ga abin da ya faru aka haifi imami, kuma duk musulmi jira yake, duk ahalus sunna, ni ahalus sunna, amma ahalus sunna wal jama'a na gaskiya, ba ahalus sunna wanda suka canza addini ba, suka ce su ne sun kafa ƙungiyoyinsu kwaikwayon Ibn Taymiyya. Ko wasan Ibn Taymiyya yana daga cikin nakisi, yana daga cikin wanda annabi ya ba da izinin sai na Ali ya yaƙe su, yana daga cikin wanda suka warware alƙawari suka bi wato Muawiya da duk wanda suka tawo irin wannan. To saboda haka al'umma musulmi muna godiya. Akwai darasi na ƙarshe da zan faɗa kafin na zauna. A wannan wata ne manzon Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji. Akwai darasi mai yawa. Babban darasin da muka samu a wannan wata shine ibada na farko ba a faranta mana a duniya ba, shine kawai sallah. Sanda annabi ya Allah ya haura da shi zuwa Kudus, aka haura da shi ya wuce saman bakwai, ya wuce al'arshi Allah inda mala'iku ba sa zuwa. Tunda al'arshi an ce mala'iku suna zuwa, amma aka wuce inda mala'iku ba su zuwa, ya gana da ubangijinsa, Allah ya bashi sallah ya kawo mana. Kuma harkar addini na harkar mutanen gidan manzan Allah. A harami gidan Ummu Hani'in yar Sayyidina Ali, daga nan ne Allah ya kira shi. Kuma da ya je ga abubuwa ɗarka ɗarkan abubuwa na mamaki cikin dare. In ka duba hadisan Isra'i, abubuwan mamaki ne da Allah ya nuna ma Allah manzan Allah.
Daga ciki har annabi yake cewa, na tambayi dan haura can sama na samu mala'ika Jibrilu, na ce masa sai muka ga wasu mutane suna yin shukan hatsi. Yau ɗin nan za su shuka, zai girma ya nuna su girbe yau, sai kuma abin hatsin kuma ya sake girma su sake girbewa, ya sake girma su sake girba. Ya ce su waye wannan? Ya ce wannan ne wanda suke jihadi fi sabilillah. Su ne wannan wanda suka yi jihadi fi sabilillah. Da ya dawo cikin dare ya shiga gidan Ummu Haniyarsa shakikiya, ko kuma wanda ubansu ɗaya, ɗan aminsa, ɗan Sayyidina Abi Talib. Ummu Hanin ya gaya mata abubuwan mamaki da Allah ya nuna masa cikin dare. Sai zai fita, sai ta kama alkyabbarsa ta riƙe, ta ce, ya manzan Allah, kar ka ba wa mutane labarin nan da ba za su imani da kai ba. Sai annabi ya fisge ya ce, wallahi sai na isar da labarin abin da Allah ya nuna. To kaga kalmar gaskiya, abin da mallam ya faɗa, abubuwan da ya faɗa gaskiya ce. Gashi nan an kawo mana cikin littattafai, har ma Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma duk littattafan nan suna nan, Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali duk yayi bayanin irin wannan. Wannan abubuwa muna sauraro, saboda ka shi ma kansa Shehu Usman da guri aka yi ta karɓar tutu a musulunci, sai aka ce kai ne mahadin nan da ake saurare, ya ce ba ni ba ne. Aka zo kuma bayan Shehu Usmanu, Turawa sun cinye India, ƙasa wanda musulmi ta fi yawa a lokacin, India da Pakistan. Suka tura da mayaƙa za a mamaye Sudan. To lokacin Muhammadu Mahadi shine ya kafa, ya yi jihadi, ya kafa ƙasar. Aka aika da sojoji lokacin Sudan kuma already Turawa Ingila sun mamaye ƙasar. Amma Mahadi da ya tashi jihadi, sanda ya kashe gwamnonin Turawa guda huɗu, har guda huɗu suka musulunta. Suka ce kai ne Mahadi? Ya ce a'a, ba ni ba ne, Mahadin dai yana nan yana zuwa daga cikin jinin manzon Allah. Da saboda haka malam, mun gode, mun samu darasi na faɗan gaskiya wanda muka samu daga wajen shugaban halitta na Muhammad. Kuma wannan wata wata ne mai albarka wanda aka haifi Imamul Mahdi, shugabanmu. Duk mutumin da bai yi biyayya, bai yi ƙauna ga manzon Allah da mutanen gidansa ba, to shi kansa ya san ya kawai alkitabu sunna, kamar yadda malam ya yi bayani. Allah saka da alheri. Abin da nisa nake faɗa kafin da zauna, ni ɗan Malikiya, ɗan Ahlus Sunna, da Shi'a da musulmi da su Ahlus Sunna, wanda ma ya riga Shi'a ne ma aka yi annabi yana gari. In ka duba Nurul Absar, sai da na Ali yana zuwa, annabi ya ce inna hadha wa shi'atu humul faizun. Annabi ne ya faɗa a cikin littafin ma na Ahlus Sunna. Kuma ka duba a cikin Buhari, sifili na bakwai nake ban da na san zai magana da na kan hadisan. A cikin Buhari, annabi yana dawa daga hajjin bankwana. To nan ne annabi yake a wani guri da ake ce masa Kum. Kuma ya maimaita kafin nan za a je yaƙin Tabuka, inda annabi ya tada mutum wajen 70,000 za ka tafi yaƙin Tabuka, sai ya ce sai da na Ali ya zauna, yana Ali bishi yana kuka, ya zauna ya riƙe gari. Sai annabi yake ce masa, yana nan a cikin Buhari, a sai ba za ka yarda ba, ni da kai kamar Haruna ne da Musa, amma bambancin bayan ni babu annabi bayana. To duka wannan abubuwa ne da yake nuna mana abubuwan da malam ya yi bayani. Amma yanzu musuluncin ne ma aka canza. Ba wanda bai san hadisi na biyu na Nawawi wanda Buhari da Muslim sun ruwaito ba. Ana zaune a faɗin manzon Allah kuma cikin sahara, kazam sai ga mutum da bakin gashi da farin kaya kututu, babu alamun tafiya, babu burgami, babu ruwa, babu guzuri, in ya taka yashi ba a ganin gurbin kafarsa. Ya zo ya wani abun mamaki, ya zo ma bai ya yi sallaman da aka saba bai yi ba.
Ya je durƙusa gaban manzon Allah, ko da wasu sun ce durƙusan ma ya kafirci. Ya ɗauki hannunsa ya sa akan cinyar manzon Allah, don kaga lamirin ya koma ga lamirin manzon Allah. Ya ce, ya Muhammadu, menene musulunci? Annabi ya ba da fassarar musulmi: an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima as-salata wa tusum wa tuti az-zakata wa tusum Ramadan wa tuhajj al-bayta bayta Allah man istata'a ilayhi sabila. Dan Allah ako ya ce sadakta, kayi gaskiya. A ƙarshe ya bace. Wani hadisin ma aka ce annabi ya ce ku fito ku dawo mini da shi. Mutane ɗaruruwa suka fita ba su gan shi ba. Umaru shi ne mai yawan magana. Sai da na Umar, sai annabi ya shiru ma ya kasa magana shi ma. Dan an ce a gaban manzon Allah sai da na Abubakar da Umaru su suke magana domin sarakanansa. Saboda ka sai Umar, ka san wannan? Yace Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Wasu sun ce annabi ma Allah bai sanar da shi gaibi, amma sai na ce Allah da manzansa su suka sani. Sai annabi ce to wannan shi ne Jibril ya zo ya koya muku me ya addini. To amma yanzu addinin a ce wannan ɗan galwan dole Ibn Taymiyya ya kawo yau shine alamar musulunci. Ka bar dogon gemu, idonka ya ja, shine alamar musulunci. Ka zara ido ka fidda wancan shi musulunci. Shi'a 'yan wuta ne, 'yan mazhaba 'yan wuta ne, 'yan Tijjaniya 'yan wuta, 'yan waye 'yan wuta ne. Wanda baya shi'a, baya waye ne ma, baya ɗariƙa, shi ma ɗan wuta ne. Wanda yake ɗariƙa kawai shine wanda yake bin Ahlus Sunna. Amma da ke munafiki yana da ƙungiyar fa ya kafa 1970 nawa, 78. Kuma wanda ya kafa na ni bai fi da shekara 10 ba, wallahi bai fi da shekara 10 ba. Ya gama makaranta a Kano School for Arabic Studies, ni kuma ina Aliya, na je aji ɗaya. Amma kuma kai ka yarda annabi ma baka ce masa ko salati ba za ka ce sayyidina ba, sai ka ce Muhammadu kawai, ko uwarka za ka ce mama. Amma sai ka ji alamar su kenan nake gaya maka. Amma za ka ji an ce Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ba haka suke faɗa ba. Za a yi wa'azi a gidan Shehi Jafar a Kano, a masallacin Umar bin Haɗabi. Shi Umar baka ba shi sayyidu ba, baka ce, amma ka ce Shehul Islami, ka ba shi Shehul Islam, ka ba Nasiru, ka ba wani ne Jafar na Kano, ka ce masa shehu. To duk wannan abubuwa dai a rikita musulunci, a banda wawaye. Amma musulunci shine nan a cikin Alkur'ani da sunna. Sunnan nan kuma wanda aka ci Ahlus Sunnan namu na ba sai bayan shekara 300 ne Hasan al-Ashari fito da Ahlus Sunna. To amma duka babu wanda ya kafirta kowa sai zuwa wannan firka wanda suke kafirta mutane, wanda su ne dalilin fitina duk a duniya yanzu. Gwamnati ta sani wannan, in kana neman masu fitina an sani, akan zo a yi daura. Duk mutumin da ya je University Madina ya dawo, ka faɗa mini waye likita guda ɗaya, wane ne lauya guda ɗaya, wane ne injiniya guda ɗaya, wane ne educationist? Amma sai ka je ka yi magana, in ka dawo, in kana ƙungiyar ma sai ka sake ware wani, ka sake ƙara kafurta wanda ka fita daga cikin su. To ya kamata mu gane, ita gwamnati ta gane masu fitina. Ta sani, gwamnatin ta sani, ko ya kamata ta sani wanda ba sa fitina. Ga malam ya mana bayani. To mutanen gidan manzon Allah ba fitina, masu bin gidan manzon Allah ba fitina. Mu ma 'yan ɗariƙa da mu da shi a duka ɗaya ne, muna mutunta jikokin manzon Allah. Allah shi mana albarka, Allah ya saka wa malam da alheri. Ina fata a yafi mini, akwai ana wani biki a Tafawa Local Government na masu karatun Qur'ani, zan yi jawabi ciki, amma muhimmancin wannan ne ce watakila ba zan je ba. Ina ga zan je watakila kafin mu tashi za mu dan gaisa. Alhamdulillah, barakallahu lana wa lakum.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ya saka wa malam da alheri. Wayannan mutane ne sun zama annoba, sun fitini kowa, duk wanda ya tashi sai ya faɗa. Malam ya tuna min wata rana wai bayan mutuwan Shi wanda ya faɗa Jafar na Kano, sai aka zo ana magana, sai aka zo ana magana da shekara ta zagayo wani za su yi bikin tunawa da Jafar. Shi ne aka ce musu, a yanzu fi sabilillahi Jafar a yi abin nan, suka ce wai mutane ba san girman da yawan musulunci ba. Kenan ya fi annabi, tunda annabi sun ce da shi matsala ne. To, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam yana isar da sako ne cewa ƙungiyar Ashabul Kahfi suna aiko da sako na ban alheri da kuma taya mu murna. A kafin mu mika malamin mu da zai yi bayani na gaba, insha Allah ta'ala, su malam sun ce a dan sa masu waƙa kaɗan saboda dan gila wasu sun fara bacci. Sai zai ɗaya daga cikin abin nan jagora na cibiyar su na samu naka, wanda shine jagora can. Sannan malami mai karantarwa ko mai sarauta. To, za mu kira Malam Yusuf Gida Aminci daga makarantar Sumayya ya ce ya ɗan na minti 2, 3 haka.
A gidan annabi ziyara zan je, murnar haihuwar saka mai saje, in nai kwalliya gidansu na kan je, hujja alfahar gurin manzanni. Almahdi sha jira sha waige, ga jigo na zamani sha hange, mai kudurin da babu mai iya hange, sha kuduri a gurin manzanni. Sanya mahadi uba ga mazaje, kannar ji su sha jira sha waige, mai cika duniya ya gyara mazaje, adalcin da zai cikar manzanni. Na ji ba anbiya sukan faɗi aiki, har kuduri sukan faɗa wa fatake, mai cika duniya a yanzu a take, adalcinsa sun faɗa manzanni. Kun ga cika isa gwani ga ɗan kowa, mai shayar da duniya kogin baiwa, jigon rabbana gwani ga ɗan kowa, mahadi alfahar cikar manzanni. Annabi Yusuf cika kogin baiwa, ya faɗi mahadi da zai zo san kowa, mai roƙo ga rabbana kai mini baiwa, da ya zama khadimin cikar manzanni. Dukkanin su annabawa na jewa, duk sun so shi mahadi sun masa kewa, sun roƙi rabbana ya zo ya yi musu baiwa, da su zama khadimin cikar manzanni. Sun roƙo suka yi ga rabbi ka tashe mu, a cikin sansanin saka in dube mu, mai masa hidima da hannu da gaban mu, mai fansa da rai cikar manzanni. Almahadi cika da jigon zamani, mai shayar da duniya har kan tsauni, a ya ce a zuciya ta aka bani, zai zo ne cikin tsatson ɗana Husaini, kafin bayyanar Imam gatan kowa, al'amari na duniya zai zama tsaiwa, ga yayin da za a yi haƙin tsaiwa, kafin za ya zo cikar manzanni. Yaƙi za ya zama kamar almara, zubi jinin mutum kamar wani shara, addini ya zama ababen kyara, mahadi za ya gyara dukkan zamani, ga yawan Ta'addanci kullum ga Boko Haram mutane na zama ga ISIS da da 'yan tafiyar kullum. Almahadi ya zai gyaran zamani. Ya Allah, ka bayyana shi gwanin baiwa, samu a sansanin cika kogin baiwa. Mai yaƙi mu taimake shi cikar kowa, Mahadi za ya zo cikar manzanni. Alfaharin Ubangiji gatan kowa, kafin sha jira ka sha saurare. Alfaharin Ubangiji gatan kowa, kafin sha jira ka sha saurare. Alfaharin Ubangiji gatan kowa, kafin sha jira ka sha saurare.
Alhamdulillah.
Murna muke da haihuwarsa Imam Mahdi, yayan mu da ƙannaye.
Alhamdulillah. Mala Awal, bismillah. Nastaqbiluhu bi salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ala.
Ɗaya. Kun ba ni dama in yi ɗaya ko biyu? To, insha Allah. Mahadi, ko ki to iso ake haka ɗin yayi. Mahadi, amshi ta farko, Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zahara, kai muke saurari. Amma dan Allah, dan girman Imam Ali, dan sahibul asr, kowa ya amsa mu. Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zahara, kai muke saurare. Ɗan Zahara, kai muke. Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zahara, kai muke saurare. Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zahara, kai muke saurare. Sunan ila da shi zan fara. Gonar yau da shi zan ɗora. Dulan marin da nesa Allah a cikin shi ba ayyukan ware. Kai taimako gare ni da buɗe. Kai taimako gare ni da buɗe. Komai wuya ciki ko daɗi a gidan Zara dai zan daure. Ko kuna son mandirin a shahida na kusan an shi filin. To. Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zara, kai muke sauraro. To ka gani mandirin daban, amshin daban. Mahadi ajjalallah, Mahadi ɗan Zara, kai muke sauraro. Ni na yi sallama a gare ku. Ba wata fitila sai taku. Hanyar ku ce kawai mai ɓulla, hanyar babu kun share. Daga ɗaha tafiyar ta fara, sai Ali ya taho ya ɗora. ‘Ya'yan batun da jeri jeri har Mahadi mai riƙe kyaure. Ba wata gaskiya sai taku. Mai son ya tsira sai ya fi ku. Ku ne kaɗai fitilun Allah, hanyarsa duk duhu kun koro.
Wannan amshinta duk ɗan ɗaya za a amsa min da cewa ina masoya ga alaye. Allah masu mandiri su biye ni inda na yi ta. Intizarin zuwan Mahadi, wallahi babbar ibada ce. Kun ce a yi kuma kun ji ansawa. Intizarin zuwan Mahadi, wallahi babbar ibada ce.
Intizarin Imam Mahdi, wallahi babbar ce.
Intizarin zuwan Mahadi, wallahi babbar ibada ce. Intizarin zuwan Mahadi, wallahi babbar ibada ce.
Zuwan Mahdi wallahi ibada ce.
Wanda ke tafiya saurara don kwazancen muhimmin ne.
In
Masoya ga ala. An kuma amshi shi ne ina masoya ga alaye. Ina masoya ga alaye. Yawa, an baiti kenan. Intizarin zuwan Mahadi, wallahi babbar ibada ce. Wallahi wanda ke tafiya saurara wanda zance muhimmin ne. Aha. Wanda ke tsaye zauna dan wallahi zancen azimin ne. Wanda ke kwance tashi ka zauna ka fi gane bayanin ne. Dan rashin gane Almahadi wallahi babbar musiba ce, babbar musiba ce. Intizarin Mahadi kun ga ɗana ne zai zo kuma cikin a'imma ne. 12 haka cif cif in ka san su to je ka ƙirga ne. 11n sun wuce yanzu saura ɗayan namu hujja ne. Ba khilafa akan Mahadi da zuwansa sai dai ka kafurce, sai dai ka kafurce. Intizarin zuwan Mahadi manzon mu ya ce ibada ce. Kai yi niyyar kana sauraron nasa babbar ibada ce. Kai kiyaye da dokoki a cikin jiran nan muhimmin ne. Dan jiran nashi aiki ne ba wai gado za ka hau kwance, gado za ka hau kwance. Kana ga mubtilatu wanda ake buƙatar ta ƙyale su. Kana ga wasu adabu da ake buƙatar ta tara su. Kila in ɗan gutsara mana dan gudun kar mu lalace, gudun kar mu lalace. Na ɗaya dai wilaya da imamai da manzon mu shar'un ne. Ma'ana ya zamto imanin naka da su rasihun ne. Idan kwa shi ne wilaya har sauran aƙida mu ne. Ku zo dukan nan mu tattara wannan don gudun kar mu lalace, gudun kar mu lalace.
Tayyib Allah anfasakum.
Bar ibada ce.
To, ai
Su zo su tattara kasan. To Allah ya saka ma garo da masu sami naka kuma mala Awal sha'iri mai sarauta malami lalle Allah ya saka da alheri. Za mu miƙa abin maganan ga malaminmu wanda malamanmu da suke zuwa da Kano na su ne jagororin wannan mu'assasa ta Rasul Azam, Sheikh Sale Muhammad Sani Zaria, shine zai gaya mana sakonsa. In so daga nan sai malam ya rufe mana da jawabi na ƙarshe kafin kuma mai addu'a ya wuce. Muna marabtan Sheikh Sharif Shubli, wanda shi muka so da albarkaci taron da addu'a, amma dai kuskure da gare mu idan ba mu gaya masa ba. Da muna maraba da shi da su Kadi Almainari da dai sauran manyan baƙin da na ambata ɗazu. In akwai wani gari da na tsallake ban faɗa ba, to a man afuwa insha Allah. Astagfiru bi salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين محمد
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi ma 'yan uwa san barka da wannan munasaba mai albarka da kuma yadda nishaɗi da ƙarin nishaɗi yake bayyana a fuskoki, duk da cewa gashi lokaci ya nausa. Hakanan ina yi ma 'yan uwa waɗanda suka zo daga garuruwa masu yawa na nesa da na kusa barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Wannan shi ke nuna mana ɗaya daga cikin fawa'id da amfanonin yarda da imamanci da intizari, wanda yanzu ɗan uwa Malam Awwal ya bayyana shi da ibada. Ka duba ɗaya daga cikin nau'o'in ibada ɗin, yanda fuskoki suka haɗu, wani an daɗe ba sadu ba. Yanzu na zaune nan tuna shekaru 25, 26 da suka wuce, farkon haɗuwa da mutanen garin nan kuma kan wannan aƙidar ta Imam Mahdi. Sai na tunanin wala Allah ba dan aƙidar Ahlul Bait ba da shi an ci da ƙila ban san wayannan fuskokin masu albarka ba, da kuma ban san wasu jama'a da na san su. Amma yau gashi an haɗu sosai a wannan gari na Bauchi mai albarka, kuma ranar ta dace da ranar 21 ga watan Sha'ban shekara ta 1337, kuma 28 ga watan Mayu ta shekara 2016, kuma karo na biyar da muke raya taron ƙasa gaba ɗaya a garuruwa, musamman a garin Kaduna sau huɗu, ga kuma Bauchi ya shigo yanzu. Don haka nan wannan kawai ya isa ya zama wani darasi babba wanda za mu ɗauka dangane da wannan intizari mai albarka. Amma an yarda bayan abin da malam ya yi bayani masu yawa masu amfani na janibin aƙida da ƙara imani da ƙara nutsuwa da kankancewa da samun nasosi waɗanda suka yi magana hatta a cikin littattafan Ahlus Sunna dangane da Imamul Hujja da hatta haihuwarsa, haddin da aka saba ga wasu mutane. A ce wani abu kuma dangane da halin da muke ciki gaba ɗayan mu, wanda zai ɗauki takaitaccen lokaci saboda gashi ƙarfe 2 ya gabato. Da na ɗauki wani babi, na so in ɗauki wani babi wanda zai kalli ɓangarori guda uku, amma na ajiye shi saboda zai iya cin lokaci, zai iya cin wajen minti 30 kuma fiye. Kuma na wata taliki, taliki akan munasaba, taliki akan haɗuwa, taliki akan halin da muke ciki. Taliki yana da babobi daban-daban. Maimakon haka, ranar Laraba da ta wuce akwai zama da shigen irin wannan da muka yi da daddare a Kano, a ɗaya daga cikin cibiyoyinmu na Rasulul Azam. Mun samu kimanin awa 1 da minti 40.
To na yi janibin bayani shigan na malam ta ɓangaren aƙida, sannan na shafi na taɓa abin da ya shafi zamantakewar mu duka kamar yadda buƙata take tilastawa. Duk da haka, mai gabatarwa wanda yana nan tare da mu yanzu sai ba da dama a yi tambayoyi, amma ce zai fara da kanshi. To tambayar sa ƙwaya ɗaya ta cinye lokaci, aka yi haƙuri, ce na da ta biyu, amma sai dai wata munasaba saboda lokaci ya ƙure, dare yayi, lokacin da 11 ta wuce na dare. To tambayar nake son kwafe ta a nan wurin saboda mahimmancin ta. A cikin bayani na akwai abin da na faɗa.